Majalisa mai wakiltar ƙaramar hukumar Zurmi, Honorable Bilyaminu Ismail, ya zama kakakin majalisar jihar Zamfara. An zaɓi Sanata Godswill Akpabio a matsayin shugaban Majalisar Dattawan Najeriya na 10. Rundunar sojin ƙasar nan sun kashe 'yan ta'adda guda uku a ƙaramar hukumar Bukkuyum ta jihar Zamfara. Gwamnan jihar Zamfara ya yi kira ga 'yan majalisa da su aje duk wani bambance-bambancen siyasa da ke tsakaninsu domin ciyar da jihar gaba. Shugaban ƙasa Tinubu ya rattaba hannu ga dokar bada bashin karatu ga ɗalibai 'yan asalin ƙasar nan. Assalamu alaikum masu kallon mu, ga labarun al'umma. Sunana Rabi'atu Lawal Adam. Ga cikakkun labarun. Ɗan majalisa mai wakiltar mazaɓar Zurmi ta Arewa, Honorable Bilyamin Ismail Moriki, ya zama kakakin majalisar dokoki ta bakwai na jihar Zamfara. Honorable Biliya yana wakiltar ƙaramar hukumar Zurmi kuma ya gaji tsohon kakakin majalisar ta shidda, Honorable Nasiru Magarya, wanda shi ma ya fito daga ƙaramar hukumar ta Zurmi, amma bai samu nasarar cin zaɓe karo na biyu ba a zaɓukan da suka gabata.
For the Seventh Assembly of Zamfara State House of Assembly, I so move.
Bashar Ali Gumi, representing Zurmi East, I stand here to second the nomination of Honorable Bilyamin Ismail to occupy the office of the Honorable Speaker of Zamfara State Seventh Assembly. I move.
An gabatar da sabon kakakin majalisar tare da mataimakinsa Honorable Adamu Abdullahi Gumi a wata yarjejeniya da amincewar 'yan majalisar jihar su 24. A nasu jawabin daban-daban, ɗan majalisa mai wakiltar Ƙaura ta Kudu, Honorable Aminu Ibrahim, da Honorable Nasiru Abdullahi mai wakiltar Maru sun bayyana cewa harkokin tsaro shine akan gaba a wakilcin nasu.
Kasancewa ta ina a jam'iyya marar rinjaye, ita ce ta adawa, don ban son ma ni in kira kalmar adawat, domin mun zo mu yi aiki ne tare don mu ceci jihar Zamfara, mu ceci al'ummar jihar Zamfara. To a shirye nake ga duk abin da gwamnati ta zo da shi, in dai don ci gaban jihar Zamfara ne da ci gaban al'ummar jihar Zamfara, ba don biyan bukatun wani mutum ba ko biyan bukatun wata ƙungiya ba. A shirye nake da in bashi goyon baya domin don al'umma nake wurin.
A shekaru na na san sadda muka yi boko, mun sai da boko yake, at least mun yi enjoying ga bin tsari da dokoki na harkar ilimi da sauransu, wanda dukan mu na shaida, kai ka shaida, kowa ya gani harkar ilimi yanzu Zamfara sai dai a shafa a wuce kawai. Idan tala wanda bai da iya kai dan shi makarantar kuɗi, to shi kawai dan shi sai dai da Allah yi. So insha Allah ta'ala, kamar da ka sani, gwamnan mu ba jahili bane, ya yi matakan ilimi har kala kala har guda uku, har na koli ma yana da PhD, shine mataki na ƙarshe. So na tabbata duk wanda yake da ilimi ba zai so ya ga wani ya zama jahili ba.
Honorable Aminu ya ƙara da cewa a shirye yake ya marawa gwamna Dauda Lawal ba tare da la'akari da bambancin siyasa da ke tsakaninsu ba. Waɗanda suka halarci bikin ƙaddamar da majalisar sun haɗa da mataimakin gwamnan jihar Zamfara Mani Mummini, wanda ya wakilci gwamnan jihar, sarakuna da sauran 'yan uwa da abokanan arziki. Sanata Godswill Akpabio ya zama shugaban majalisar dattawa ta ƙasa na 10. Akpabio ya samu ƙuri'u 63, wanda ya yi nasara a kan tsohon gwamnan jihar Zamfara Abdulaziz Yari, wanda yake da ƙuri'u 40. A wata mai kama da wannan, an zaɓi wani ɗan majalisa mai wakiltar Zaria ta majalisar dokoki ta ƙasa, Honorable Tajuddin Abbas, a matsayin shugaban majalisar wakilai ta 10 na ƙasa. Abbas, wanda ya doke abokan karawarsa Honorable Abdullahi Wase mai wakiltar Jos da Honorable Aminu Sani Jaji daga jihar Zamfara, shine wanda jam'iyyar ta APC ta tsayar a matsayin wanda zai jagoranci majalisar tare da mataimakinsa Honorable Benjamin Kalu daga jihar Abia. A ƙoƙarin su na ganin sun kawar da ayyukan ta'addanci a yankunan arewa ta yamma, sojojin Najeriya sun ce rundunar sojojin hadarin daji ta samu nasarar kashe 'yan ta'adda uku a ƙaramar hukumar Bukkuyum da ke jihar Zamfara. Bayanin ya fito ne daga daraktan watsa labarai na hukumar tsaro ta ƙasa, Musa Ɗanmadami, ya kuma raba manema labarai a Abuja.
Takardar ta bayyana cewa rundunar sojojin Hadarin Daji sun kai wani samame a wata maɓoyar 'yan ta'adda a ranar 12 ga watan 6 shekarar 2023, a yayin da suka ji nasarar kashe mutum uku daga cikin 'yan ta'addar. Dan Madami ya ce hukumar sojojin ta yaba ma rundunar ta sojoji Hadarin Daji akan nasarar da suka samu. Haka zalika, sun yi kira ga al'umma da su taimaka ma sojojin labarai masu sahihanci a kan lokaci na ayyukan 'yan ta'addar a yankunansu. To masu kallon mu, kuna kallon labaran ne daga nan gidan talabijin na Al'umma TV. Amma kafin mu tafi hutun rabin lokaci, bari mu tuna muku da kanun labaran. Dan majalisa mai wakiltar karamar hukumar Zurmi, Honorable Bilyamin Ismail, ya zama kakakin majalisa jihar Zamfara. An zaɓi Sanata Godswill Akpabio a matsayin shugaban Majalisar Dattawan Najeriya ta 10. Rundunar sojin ƙasar nan sun kashe 'yan ta'adda guda uku a ƙaramar hukumar Bukkuyum ta jihar Zamfara. Haka kuma idan muka dawo za ku ji cewa gwamnan jihar Zamfara ya yi kira ga 'yan majalisu da su aje duk wani bambance-bambance siyasa da ke tsakaninsu domin ciyar da jihar gaba. Shugaban ƙasa Tinubu ya rattaba hannu ga dokar bada bashin karatu ga ɗalibai 'yan asalin ƙasar nan. A dakace mu.
Al'umma TV, nagari na kowa.
Barkanmu da dawowa. A ƙoƙarin sa naɗa hannu da kuma samar da ingantattun hanyoyin gudanar da ayyukan gwamnati cikin sauƙi a jiha, gwamnan jihar Zamfara Dauda Lawal Dare ya samu ganawa da alƙalai da 'yan majalisu jim kaɗan bayan ƙaddamar da majalisar dokoki ta bakwai ta jihar Zamfara. Dauda ya yi kira ga 'yan majalisu 24 da su aji bambance-bambancen siyasa da suke da shi domin ba da tasu gudunmuwa ga shirin ceto jihar Zamfara wanda gwamnatinsa ta fara tun daga 29 ga watan Mayu ta shekarar 2023. Haka zalika ya yi kira ga alƙalai da su sanya tsoron Allah ga dukkan ayyukansu da kuma shawartar 'yan majalisu da hukumomi masu zartarwa na gwamnati domin ciyar da jihar a gaba. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya rattaba hannu ga ƙudurin baiwa ɗalibai bashin karatu a matsayin doka, wanda yake ɗaya daga cikin alƙawullan da ya yi a lokacin yaƙin neman zaɓensa. Wannan ya fito ne a wata takarda mai ƙunshe da sa hannun mai magana da yawun shugaban ƙasa Dele Alake, wanda ya aikewa manema labarai a Abuja. Adeleke ya bayyana cewa dokar za ta baiwa ɗalibai 'yan ƙasa masu karatu a manyan makarantun gaba da sakandare damar karɓar bashin daidai iya shekarun karatunsu. Ya ƙara da cewa dokar za ta haɓaka neman ilimi ga matasa a faɗin ƙasar nan. Haka zalika ya ce za a kafa kwamitin wanda ya ƙunshi dukkan masu ruwa da tsaki a harkokin ilimi domin tabbatar da bada bashin, inda ya ƙara da cewa za a yi amfani da wani kaso na kuɗin shiga na gwamnatin tarayya domin aiwatar da shirin. Babban sakatare a ma'aikatar ilimi ta ƙasa, Mr. Andrew Adejo, ya bayyana cewa dokar za ta kawo ƙarshen abubuwan da ke hana 'yan ƙasa ci gaba da neman ilimi. Ta ƙara da cewa saka hannu a dokar ya bayyana irin ƙudurin gwamnatin Bola Ahmed Tinubu wurin ganin ta samar da ilimi mai yawa managarci a ƙasar nan. Gwamnan jihar Zamfara Dauda Lawal Dare ya bar Gusau, babban birnin jiha, zuwa Abuja domin ziyarar aikin kwanaki 3. Wannan yana kunshe ne a wata takarda da babban darakta akan harkokin watsa labarai ga gwamnan, Malam Nuhu Salihu Anka, wanda ya aikewa manema labarai a garin Gusau, babban birnin jiha. Takardar ta bayyana cewa gwamna Dauda Lawal Dare zai gana da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu akan haɗaka da gwamnatin tarayya akan matsalar tsaro da ma sauran wasu matsaloli da ke addabar jihar. Haka zalika, gwamnan zai gana da shugabannin hukumomin tsaro domin neman taimakonsu domin kawo ƙarshen matsalar tsaro a jihar. Idan dai za a iya tunawa, a satin da ya gabata gwamnan ya yi zama da kwamandan yanki na shiya ta takwas, watan 8 Division na rundunar sojojin ƙasa a garin Gusau domin magance sake bullowar kashe-kashe da kuma garkuwa da jama'a a jihar.
To masu kallon mu, duka-duka a nan muka kawo ƙarshen labaran namu na yau, amma kafin mai sallama da ku ga maimaicin muhimman kaninsu. Ɗan majalisa mai wakiltar ƙaramar hukumar Zurmi, Honorable Bilyaminu Ismail, ya zama kakakin majalisar jihar Zamfara. An zaɓi Sanata Godswill Akpabio a matsayin shugaban majalisar dattawa Najeriya ta 10. Gwamnan jihar Zamfara ya yi kira ga 'yan majalisu da su aje duk wani bambance-bambance a tsakaninsu domin ciyar da ƙasar gaba. Shugaban ƙasa Tinubu ya rattaba hannu ga dokar bada bashin karatu ga ɗalibai 'yan asalin ƙasar nan. Gwamna Dauda Lawal zai kai ziyarar aiki a Abuja. Duka-duka a nan muka kawo ƙarshen labarin. A madadin abokanan aiki, Sani da na karanta, Rabi'atu Lawal Adam nake ce da ku ma'assalam.